Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe, ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin Marainiya Ikhlas, wallafawar Abubakar Aliyu Fodi Jibiya. Mujahid ya ce, Aisha ita ce sanadin kasancewa ta a nan. Amina ta ce, mai gida, me ya faru? Me Aisha ta maka? Mujahid ya ce, lokacin da na ce miki ki sauka daga motata ki hau napep ki koma gida, gidansu Aisha na tafi. Wai ni Aisha zan je gidansu in ce mata ta dawo gida, na haƙura da laifin da ta yi mini, yanzu komai ya wuce, ta ce min ba za ta dawo ba? Ita fa ta min laifi, amma haka na taka na je gidansu, amma shi ne za ta min haka? Amina ta ce, ka yi haƙuri mai gida, wannan abin da ya faru da kai ƙaddara ce, kuma Aisha za ta dawo gare ka. Mujahid ya ce, Amina kenan, ta yaya kike tunanin Aisha za ta dawo gare ni? Amina ta ce, kwantar da hankalinka mijina. Take yanke Amina ta kira nambar Aisha. Aisha tana ɗaga wayar Amina ta ce, to munafuka, kiran me kika min? Ko wani munafurcin ne kika kira ki ƙara shiryawa? Amina ta ce, ba wannan ba ne dalilin da ya sa na kira ki, domin ni ban da lokacin wannan shirmen naki. Alhaji ne ya haɗari a hanyar dawowarsa daga gidanku. Aisha ta fasa wata muguwar ƙara tana kuka tana cewa, na bani na lalace. Amina ta ce, ba wannan Alhaji yake buƙata ba illa addu'a. Aisha ta ce, yanzu ina Alhajin yake? Amina ta ce, muna nan a asibitin Turai 'Yar Aduwa. Amina tana gama gaya mata ta tsinke wayar. Bayan ta tsinke wayar sai ta ce, mijina, kwantar da hankalinka, yau Aisha za ta dawo gare ka. Idan ka so ma har jan aji sai ka yi mata. Mujahid ya ce, shi kenan uwar gida ran gida, na gode sosai. Don Allah ki ƙara kula min da ɗiyarmu Ikhlas. Amina ta ce, kada ka damu mai gida, insha Allahu Ikhlas sai ta zamo abin kwatance a idon duniya. Ni dai fata na yanzu Allah ya baka lafiya. Mujahid ya ce, amin matata, na gode sosai, Allah ya saka minki da alkhairi. Amina ta ce amin. Ɓangaren Aisha kuwa, mahaifiyarta tana tsakar gida ta ji wannan ƙara da Aisha ta yi. Mahaifiyarta ta nufi inda Aisha take ta ce, subhanallah, me ke faruwa ne kika yi wannan uban ƙara haka? Aisha cikin kuka ta ce, Mujahid ne ya haɗari. Mahaifiyar ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyar Aisha cikin jimami ta ce, Mujahid ɗin bai fa daɗe da fita daga gidan nan ba. Ikon Allah, ai duk laifinki ne. Da Mujahid ya fita daga gidan nan a wannan yanayin na kasa nutsuwa saboda irin rashin kyautawar da kika masa, ko wannan abin ma ya isa ya sa shi cikin damuwa. Duk da dai dama ko lokacin da ya zo gidan nan a cikin damuwa yake. Amma na san duk abin da ya samu Mujahid ke ce sila. Aisha ta ci gaba da rusa kuka tana, wallahi momi na yi kuskure, ban taɓa nadamar abin da na aikata kamar yau ba. Mahaifiyarta ta ce, sai a sake shawara, ba sai an dawo ba, idan Mujahid ya mutu ai shi kenan kin huta. Aisha ta ce, momi don Allah ki daina faɗar wannan maganar. Mahaifiyarta ta ce, ai dole in faɗa, kuma duk abin da ya samu Mujahid ke ce sila. Aisha ta ce, momi yanzu ya za a yi, ina so in je gidansa. Mahaifiyarta ta ce, shi kenan, ki shirya mu tafi asibitin tare sai mu dawo. Haka kuwa aka yi, Aisha da mahaifiyarta suka tafi ganin Mujahid a asibiti. Suna zuwa asibitin suka tafi emergency room, da suka je suka tarar da Amina a gefen gado tana masa addu'a tana cewa, mijina Allah ya tashi kafaɗunka, Allah ya baka lafiya, insha Allahu za ka dawo kamar yadda kake a baya, kuma Aisha za ta dawo gare ka. Amina tana gama faɗar haka sai mahaifiyar Aisha ta ce, assalamu alaikum. Amina ta ce, wa alaikumussalam Hajiya. Sannunku da zuwa. Mahaifiyar Aisha ta ce, yauwa 'yar nan, sannu, ya mai jiki, ya jikin Mujahid? Amina ta ce, jiki da sauƙi Hajiya, gashi nan ya samu bacci. Mahaifiyar Aisha ta ce, Amina, Allah ya miki albarka, gashi kina ƙoƙari sosai. Amina ta ce, amin Hajiya. Aisha kuma sai kuka take. Amina ta ce, Aisha ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan, Alhaji addu'a yake buƙata. Aisha ta ce, Amina dole in yi kuka, na yi kuskure kuma na yi nadamar abin da na aikata. Aisha tana cikin faɗar wannan maganar Mujahid ya farka daga bacci. Yana buɗe idonsa ya ce, Aisha. Aisha ta ce, na'am Alhaji. Mujahid ya ce, kin ga yadda rayuwa ta yi da ni ko? Aisha ta ƙara fashewa da kuka ta ce, duk ni ce silar faruwan hakan. Hakika na yi kuskure kuma na yi nadamar abin da na aikata, don Allah ka yafe min. Mujahid ya ce, ba damuwa Aisha, Allah ya yafe mana. Mujahid ya ce wa mahaifiyar Aisha, Hajiya barka da wuni. Hajiya cikin damuwa ta ce, barkanmu Mujahid. Ashe haka wannan al'amari ya faru? Mujahid ta ce, wallahi kuwa Hajiya, ni tun da na baro gidanku ban san ma me ya faru ba, sai dai na farka na ganni a asibiti. Hajiya ta ce, wannan abu dai ya riga ya faru. Allah ya tsare ya kiyaye gaba. Mujahid ya ce amin. Hajiya ta ce, mu bari mu tashi mu tafi gida, gobe mu dawo. Amina ta ce, Hajiya tafiya za ku yi? Hajiya ta ce, eh 'yar albarka, ai gobe za mu dawo.
Amina ta ce, "Allah ya kai mu." Mujahid ya ce, "Na gode, Hajiya." Hajiya ta ce, "Babu komai Mujahid, Allah dai ya baka lafiya." Mujahid ya ce, "Amin." Hajiya ta ce, "Aisha, tashi mu tafi gida." Aisha ta ce, "Momi, nan zan tsaya. Sai mijina ya samu sauƙi za mu zo tare da shi ɗaukar kayan da na zo da su." Hajiya ta ce, "Wanne mijin naki? Ai kuwa baki isa ba. Ƙafata ƙafarki, sai kin zo mun tafi gida. Me za ki yi a nan gidan Mujahid? Ke da ya zo har gidanku, duk da ke kika yi masa laifi ya ce ki zo ku tafi gida kika ƙi, shi ne za ki ce gidansa za ki koma? To, baki isa ba." Kash, laifin daɗi ƙarewa. Ku biyo mu a shiri na gaba don sauraron yadda ta kaya. Kada ku manta ku mana subscribing a Kundin Nishaɗi TV don sauraron sauran shirye-shiryenmu.